To, a dukkan alamu dai an gwara kan mawaƙa a cikin masana'antar Kannywood. Kamar yadda aka sani, Ado Gwanja da Hamisu Breaker. Wayannan mawaƙa, kamar yadda aka sani, Ado Gwanja an fi saninsa a cikin waƙoƙi na ɓangaren biki, ba ma a masana'antar Kannywood ba. A dukkan al'amuran mutane da dama, idan ana manyan bukukuwa shi ake kira. Amma wannan karan kuma a iya cewa ta canja salo. Kamar yadda aka sani dai, ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, Hafsa Idris, ta gayyato ɗaya daga cikin mawaƙan masana'antar Kannywood wanda kuma ya fi yin waƙoƙi a ɓangaren soyayya, wato Hamisu Breaker kenan. Shi ne mata zafin waƙar da za a bayyana da ita a cikin wannan shiri na wannan sati. Wannan shirin biki da ake gani za a yi na gidan Hafsa Idris, wato Hafsa Barauniya kamar yadda aka santa a cikin fina-finai. Wani biki ne wanda ba a taɓa yin irinsa ba a masana'antar Kannywood, wanda kuma Hamisu Breaker shine zai jagoranci mawaƙan da suke wajen wannan biki. Wanda kuma kamar yadda aka fi sani, shi Ado Gwanja ya fi ɓangare a wannan layin. Amma kuma wani ikon Allah, wannan karan Ado Gwanjan dai zai iya zawa a na biyu ko kuma ma ya zo a na uku, saboda gagaruman mawaƙan da za su halarci wannan guri. Ana cikin haka dai an ga an fara bikin a wannan satin. Wani abin al'amari kuma da jaruman masana'antar Kannywood mata wanda suke halarta bukukuwa da dama idan ana yi a cikin masana'antar Kannywood, wanda a yanzu haka su suke rububin a basu kati na wannan biki. Jarumai da dama suna bibiyar hanyoyi da dama wanda za su samu wannan katin shiga wannan biki. Sai dai wani abin al'amari, ana raba wannan kati amma a ɓoye. Amma wasu suna mallaka ta wasu ɓangarori da dama saboda alaƙarsu da Hafsa Idris ɗin. Kuma dole a yi wa Hafsa Idris ƙorafi ko kuma dole a yi mata uzuri a wani ɓangaren. Uzurin da za a iya wa Hafsa Idris a wannan layi shine cewa idan dambu ya yawa, Hausawa dai suka ce baya jin mai, wanda kuma Hafsa Idris ɗin ba za ta iya bi kowa sai ta bashi ba, amma za ta yi centralizing da hikimomi yadda kowa katin zai ji hannunsa. Sai dai wani abin al'amari kuma da yake ƙara kasancewa a cikin masana'antar, kamar yadda aka sani, ana yin anko ana fitar da shi, wanda kuma da dama wanda suke fitar da ankon wani tsari ne za a yi camba camba daban-daban. Akwai ɓangaren jarumai tsofaffi na masana'antar Kannywood wanda suka gabata suka yi aure suke gidajen mazajensu, amma iya waɗanda suke shiga cikin al'amuran masana'antar Kannywood. Akwai kuma wanda ba sa shiga sai dai fatan alkhairi daga nesa nesa, wanda wasu ma sukan ce hakan aka fi so. Wanda kuma za mu kawo muku wannan shahararren biki, za kuma ku ga abin da za a gwangwaje da shi a cikin wannan biki da kuma irin abubuwan da mawaƙan za su yi. Kamar yadda aka ji, waƙa ta fara baza masana'antar Kannywood da social media. Kada dai mu cika ku da surutu, ku bibiyo mu a masana'antar Kannywood wannan shafi, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don kasancewar za ku ga bikin atake da kuma sauran abubuwan da suke faruwa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, shine makullin shiga cikin wannan tasha.